Salisu, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Gombawa, Gombawa ɗiba fari. Amma dai Alarama Ahmad Suleiman yana faɗin wata magana, ban ji abin da yake cewa ba sosai, don haka ba zan. Allah shi gafarta mana. Mai wa'azinmu na gaba, sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Tare da shi akwai Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano. Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman, tafaddal mashkuran ma'jura. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya daidaita harshen malam, Allah ya kare shi daga kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu je, Allah maɗaukakin sarki ya kara wa rayuwa albarka. Alaramma, tafaddal mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum Gombawa. Amma Fulani ɗiban takwas so takwas ne, kuma takwas kwas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء. فأما الزبد فيذهب جفاء. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. كرمك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a wannan anguwa ta Yarwa Gana, a kuma cikin wannan babban birni na Gombe. Ba don komai ba sai munasaba ta buɗe wannan masallaci na Juma'a, masallaci da aka yi wa laƙabi da masallacin Alhaji Goje Tumu, mahaifi a wajen distinguished senator. Gidansu na gado da gine-ginen da ke gefe duka ya tattara su ya ba su one blow seven die, ya kuma gina wannan katafaren masallaci. Ba masallaci ne kawai ba, kana iya cewa wato santa ce, domin akwai makaranta a ciki, sannan akwai manya-manyan shaguna har guda takwas da za a ba da haya domin masallaci ya samu source of income. Wannan yana gwada maka da ilimi aka yi abun, ba da ka aka yi ba. An gina masallaci domin musulmai su yi sallah. Kamin kai sallah kana da buƙatar ilimi. Ga makaranta an gina inda za a koya maka yadda ake sallah. Da makarantar da masallacin sai an ɗauki nauyi. Ga hanya an samar wacce za ta taimaka wajen rage buƙatun da ake da su wa masallacin, har ma makarantar ta ɗan gurgura. Abinda wannan yake nunawa, an yi abin da ya dace. Muna addu'a distinguished senator, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiyar magana, duk wanda ya zo ya ga wannan masallaci, ba a Gombe ba, ko a Madina aka gina wannan masallacin, ya kai a ce masha Allah tabarakallah. Domin irin wayannan masallatai da ba a Najeriya muke ganin irinsu ba, sai mun je Saudiya ko mun je Dubai ko mun je Doha a Qatar, a nan muke ganin irin wayannan masallatayya. Ashe mu ma a hankali a hankali za mu isa wurin. Kuma duk wanda ya san distinguished senator, wato ya san wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan shi na alkhairi. Babban katafaren masallacin Juma'a da ke ƙofar gidan mai martaba Sarkin Gombe. Wa ya gina masallacin? Ba ku an samu ba. Ba jihar Gombe ba, a North East gaba ɗaya ana ƙirga masallaci ke cikin manya-manyan masallatai da musulunci yake alfahari da su. Manya-manyan sarakunanmu na Gombe, ko ina sai da ya je gina katafaren masallacin Juma'a. Ba nan ba, idan ka je gidansa da yake zaune da iyalansa a nan Gombe, sai da ya gina masallaci da makaranta a gidan, kuma da shi ake sallah a masallacin in yana gari.
Idan ka je gidansa na Abuja, sai da ya gina masallaci Abuja fa, can kusa da mai kalmasasshiyar hula, amma sai da aka gina masallaci. Sannan duk wanda ya san shi ya san ɗan izala ne. Kamin ya zama gwamna yana tare da mu, ya zama gwamna bai guje mu ba, ya gama gwamna yana tare da mu. Kamin ya zama gwamna ya yi minista, bai guje mu ba. Bayan ya gama gwamna ya zama sanata, yana tare da mu. Tun lokacin da bamu da airport a Gombe, in za a je Abuja dole sai dai a je by road, wanda airport ɗin ita ma shi ya mana ita. Idan ya tashi daga nan zai je Abuja ranar Juma'a, zai ce wa protocol, ku yi mun saiti yadda zan yi sallar Juma'a a Jos. Idan aka je garin Jos, akwai masallacin Malam Ridwan wanda yake wani gidan mai kamin ka ƙarasa shiga cikin garin Jos. Malam Ridwan Jos, ana ramma, Allah ka gafarta masa. Wani ɗan izala ne da ya sha izala ya kwankwada ya kwankwada ya cika cikin zata ce. Wannan masallacin nan yake tsayawa ya sallar Juma'a a masallacin izala kamin ya wuce, saboda yana addini ne bisa fahimtar shi. Amma adalci da kyautatawa wannan kowa ta shafa, amma sallarsa ya san inda zai kai ta. Malam Ridwan yana gaya mun, ya ce a lokacin da mun ji ƙarar jiniya sai mu ce to alhamdulillah alhamdulillah, ta faɗo ta faɗo ta faɗo. Liman ba dipiti ladan ma a ranar mai gidansa sai ta canja. Shi yasa da na zo na ga wannan masallaci wallahi ban yi mamaki ba. Wani ne kullum sai aka ce Allah ya aiko a gaya maka an gafarta maka, ya ce ai da ma na san za a yi haka. Kun ga wanda alaramman da ke tsaye makarancin Alkur'ani mai girma, sau biyu da singu sanata yana saya masa mota, yana cewa ka fantsama Najeriya a je a karanta Qur'ani a isar da saƙon Allah. Ayyukan alkhairinsa ba za su iya kirguwa ba. Abinda muke addu'a Allah ya karɓa mashi. Abinda muke addu'a Allah ya bashi ya ta yi har ƙarshen rayuwarsa. Abinda muke masa addu'a Allah ya tabbatar da digadigan shi. Abinda muke masa addu'a Allah ya sa waɗannan ayyukan su sama mai sassauci nan da aka danna shi a cikin kabari. Abinda muke addu'a sanadiyar waɗannan ayyuka ya samu sauƙi a ranar da za a yi tashin alƙiyama, a fito kowa a firgice, shugabanni da su honorable honorable da distinguished senators da su his excellency, kowa an ɗaure shi da ankwa gaban Allah, adalcin shi kada zai ƙwace shi a wannan rana. Abinda muke addu'a Allah ya sa wannan aiki ya zama sanadiyar shiga sa aljanna. Allah ya sa wannan aiki ya zama sanadiyar tsallakawarsa siradi ba tare da ya dungura ba. Allah ya sa wannan aiki ya sa ranar tashin alkiyama ya samu VIP kamar da ya samu a duniya, ya shiga cikin mutanen nan guda bakwai da ake ba VIP waɗanda suna ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah a wannan rana. Mun haɗu watan Ramadan tare da shugaba Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Muna haɗuwa da Dasigo sanata, ya ce shugaba aiko na ji daɗi da na ganka, ga ka ga sakatare. Ya ce me yake faruwa? Ya ce akwai masallaci da na gina a Gombe. Yana faɗin magana kamar wani ɗan ƙaramin masallaci ne, amma ina so idan za a buɗe shi ka halarta. Shugaba ce in Allah ya yarda za mu zo tare da sakatare. Ya ce to zan yi magana da shugabannin jiha a tuntuɓe ka ka ba da ranar da za a yi, domin na san aikace-aikacen da ke gaban ku. Kuma shugaba Salisu ya tafi har Abuja, ya je ya ga shugaba domin a ba da date da za a yi wannan aikin. Shugaba ya ce ba zan iya baka date yanzu ba, abubuwa sun yi yawa, amma ka yi haƙuri, za mu bi timetable namu mu ga ranar da muka saka da muke ciki. Kuma shugaba ya sanar da ni, na sanar da shugaban jiha. Wannan ya sa ya san da za a buɗe masallaci, amma bai san da taro ba. Sai shugaba ce to a ɗauki taro na ESCO na ƙasa a nausa shi Gombe wajen buɗe wannan masallaci, a ɗauko taron kwamitin fatu na layya da za su ba da rahoton bara da shirye-shiryen aikinsu na bana, a nausa shi zuwa garin Gombe, a ɗauko taron kwamitin marayu Da za su ba da lissafin marayun da aka taimakawa a cikin watan Ramadan, a nauso da shi, shi ba a taho da shi Gombe. A ɗauko taron kwamitin da'awa na ƙasa na tsare-tsaren da'awa, a nauso shi ya taho Gombe. A ɗauko masu wa'azin Fulatanci da za su shiga daji domin masu sace mutanen nan waɗanda suka sace alarama a karan, ya ce shi ma a nauso shi zuwa Gombe. To wannan ne abin da ya tada wa shugaban jiha hankali. Ina zaune sai ga shugaban jiha ya bugo waya. Abu daga ofishin DG LA, ya ce to Allah ya taimake mu. Na ce to Allah da Allah zai taimake ka. Kuma ga taro, an yi taro a cikin nasara a wannan gari. Wani abin da zai baku sha'awa, mun gama tsara taron kwana kaɗan kamin taron kuma sai tafiya ta same ni tare da shugaba zuwa ƙasar Ingila. Shugaba ce, sakatare ce, ina jin tsoron idan mun tafi mu duka biyu mu kasa dawowa, amma abin da za ka yi, kama hanya ka tafi kai kadai, ka je ka yi abin da za a yi a kammala. Amma umarnin da nake bayarwa shine ka biyo jirgi Alhamis da daddare, ka sauka Juma'a da safe, daga nan kai ta zarce zuwa Gombe. Ya ce idan Allah ya kawo kaddara da haka bai yiwu ba, to ni da ina nan akalla zan samu damar halarta. Na ce in Allah ya da shugaba, Allah zai ba mu iko. Jiyan nan war haka ina garin London. Cikin dare muka taso, muka sauka da safe a Abuja. Daga nan kuma aka yi saɓi zarce, makaho ya faɗo daga kan bishiya ya zarce rijiya. Wannan abin da yasa nake gaya muku gane da shugaba ya ɗauki wannan taron da muhimmanci. Kuma taro ya yi taro. Idan kana kan mimbarin nan, gabar da yamma, kudu da arewa, duk inda ka leƙa 'yan adam ne, bayan Allah ne sun zo sun ji magana, sun ji maganar Allah. Ina addu'a Allah ya muku albarka. Alaramma, Allah ya faɗa mana gina masallaci wai aikin waye ne? Wane ne ke gina masallaci? Je ka cikin Suratul Tauba. Sai Allah madaukin sarki ya faɗa mana ya ce:
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Sannan
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah madaukin sarki ya ce inna ma ya amuru masajidallahi, abun sani kawai masu raya masallatan Allah, ɗakunan Allah, masallatai, ba mai iya yin wannan aikin. Allah ya ce sai wa? Man amana billah, sai wanda ya imani da Allah. Mutum ya cire dukiyarsa ya gina masallaci alama ce da ke nuna mutumin nan mai imani ne. Allah mun gode maka. Wani alhaji daga Najeriya ya je ƙasa mai tsarki, sai suna hira da wani balarabe. Shi balarabe ɗan kasuwa ne, mazaunin garin Makka. Alhaji ba larabci, Bahaushe ba Hausa, Balarabe ba Hausa. Sai aka samu wani tukari, shine mai fasara. Balarabe ya ce ka tambaya mun alhaji menene sana'arsa a Najeriya, ma shuguluhu. Aka ce alhaji ya ce balarabe na tambayar wai menene sana'a ka a Najeriya. Alhaji ya girgiza kai, ya gyara zama, ya gyara hula kai. Aka faɗa wa balarabe ya ce masha Allah tabarakallah. Tambaya mun alhaji yana da gida a Najeriya? Aka ce alhaji wai kana da gida a Najeriya? Alhaji ya tunzire dariya ya ce mahaukaci, ina gaya masa harkoki na ya magana gida. Ka ce masa ina da estate a Lagos, akwai estate a Abuja, akwai estate a Port Harcourt, akwai a Kaduna, akwai. Aka faɗa alhaji ya ce masha Allah tabarakallah. Da aka ga wa Larabe ya ce tambaya mun alhaji ya taɓa gina masallaci? Aka ce alhaji balarabe ya ce wai ka taɓa gina masallaci? Alhaji ya shiru ya ce to ka gaya mashi, dama malamai sun ce wa ma qadarullah haqqan qadarihi.
To Allah bai kaddaro ba, ban gina ba. Wani duke da Allah ya bashi yanzu laifin Allah ne, shi ne bai kaddara ba. Abinda Allah ya kaddara masa gina estate estate. Ana faɗa wa Balarabe hankalin sai ya tashi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Baka taɓa gina wa Allah masallaci ba? Yace ban taɓa ba. Yace baka taɓa jin maganar Usman dan Affan da ya ce da kunnansa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci don neman yardar Allah, Allah ya gina masa gida aljanna. Baka taba ji ba? Yace ito. Balarabe ya ce bari faɗa maka wata magana ba dan riya ba sai dan ma wa'azi. Ni ma ɗan kasuwa ne irin ka a nan garin Makka. Ina da gida guda ɗaya wanda nake zaune a ciki. Amma na gina wa Allah, mu duk da ƙasar mu doka ne sai dai ka gina ka ba gwamnati ta bayar. Gwamnati ke gina masallatai. Kamin a baka dama ka gina sai ka bi dogon protocol. Yace duk da haka na gina wa Allah manya-manyan masallatan Juma'a guda 17. Me yasa wannan ya gina wannan bai gina ba? Imani da Allah. Ya zo da iya lissafin kuɗin da zai gina masallaci sai ya gana zai sai buhun nan wake ya ɓoye. Daga nan zuwa watanni nawa zai samu? Inna ma ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir, sai wanda ya imani da lahira, Allah yana biya a lahira. Idan baka yarda da kiyama za ta tsaya ba, yaushe zaka iya gina masallaci? Allah ya ce wa aqama sala. Ba mai gina masallaci sai wanda yake iya tsaye da sallah. Idan sallah ba ta cikin ajandar ka, baka damu da ita ba, yaushe za ka gina masallaci? Wallahi ku je ƙasashe irin su Ghana da sauransu, ga shugaba bayan masallatai da za a gina da ake taruwa a jam'i, duk mutumin da ya gina gida a cikin gidansa sai ya yi masallaci. Wannan saboda matan gida da yara ƙanana da ba za su iya zuwa masallaci ba su rinƙa yin sallah a ciki. In yana so zai yi nafila da daddare, maimakon ya kama cikin ɗakinsa, ya tara da masallaci a cikin gidan. A sama cikin inda yake zaune da iyalansa, an gyara wurin, an sa turare, an aje ƙur'anai. In yana cikin wurin kamar yana cikin masallaci, saboda kar ya shigala da bautar Allah madaukakin sarki. Wallahi yadda suke rayuwa kenan. Wa ata zakka, wanda bai iya cire zakka ya bayar, yaushe yake iya gina masallaci? Idan kana cire zakka kana bayarwa, kana da working experience na cire kuɗi ka kashe wa addini, wa jama'a, to a lokacin ne zaka iya cire kuɗi ka gina masallaci. Allah ya ce walam yakhsha illa Allah. Ba mai gina masallaci sai wanda bai tsoron kowa, bai tsoron komi sai Allah. Wallahi mai tsoron talauci bai iya gina masallaci. Masu gina masallaci ba sa tsoron talauci, ba sa tsoron tasgaro a cikin dukiyarsu, saboda sun san ma na ƙasa min malin sadaka. Ka cire dukiyarka ka taimaki addini bai sa dukiya ta tauye. Sai Allah ya ce fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin. Ana fata waɗannan ga certificate sun samu daga wajen Allah cewa su ne shiryayyu. Allah ka sanya mu mu zama muna cikin shiryayyu. Ana ramma je ka suratul Nur, bayan Allah ya ambaci kansa, ya yi wa kansa kirari, ya ziga kansa da kansa, sai ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله.
Yawa. Aha.
رجال.
القلوب والأبصار.
Tazarce, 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 tazarce.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku saurara ku ji wasu ɗakuna na musamman a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wasu ɗakuna ne waɗanda su ne masallatai.
Na'am.
Su Allah yake so ku girmama. Su Allah ya so ke so ku darajanta. Su Allah yake so ku tsaftace. A zo masallaci a gaishe kwas-kwas. Alamar masallatan Ahlus sunna shine idan ka zo aka buɗe masallaci ka gaishe tsaf-tsaf, kwas-kwas, kwas-kwas. Idan ka tafi ka dawo bayan shekara ɗaya ka sake samun masallaci tsaf-tsaf, kwas-kwas. Kar ka tambayi kowa wannan masallacin Ahlus sunna ne. Amma aka buɗe masallaci ranar buɗe masallaci ka samu masallaci tsaf-tsaf, bayan wata shida ka dawo ka shiga masallaci wal hamhamatu da hamhamatu. Kar ka tambayi kowa ya aka yi, kar ka tambaya. Kafin ya ɗebi ƙasa nan kurtu nan rabi ya shi rabi yawo, kaka tambaya. Ba a tofar da yawo a jikin masallaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wani ya tofar da yawo a jikin alƙiblar masallaci, manzon Allah ya yi fada, sai da yasa aka wanke aka sa za'afaran. Masallaci ana so a same shi da tsafta, ana so a gyara masallaci, ana so a kula da shi. Masallaci wurin ambaton Allah ne, shi yasa ko cigiya bayi a masallaci. Idan ka ji mutum a masallaci ya ce jama'a da Allah a saurara, akwai agogo na ban san yadda aka yi ba a cikin masallacin nan, na ku ce kar Allah ya sa ka gane. Ba a saye da sayarwa a cikin masallaci, ba wajen business ba ne, a fito wajen masallaci harama yi. Masallaci me ake so a yi? Abin da ake so a yi a masallaci shine ibada. Abu na farko shine a rinka kiran sallah idan za a yi sallah. A samu ladan ya kwala kiran sallah. Ladan ne kuma ku samu wanda yake da sauti. Yustahabbu an yakuna rajulan sayyitan, wanda idan ya danna kiran sallah daga nan ba Bolari fara ba har Bolari baka sai an ji. Annabi Muhammad ya ce almu'azzinuna atwalun nasi a anaqan yawmal qiyama. Ladanai su suka fi kowa tsawon wuya a ranar tashin alkiyama. Yayin da zufa ke nitsar da mutane a cikin zufa, wallahi ladan ba zai nitse ba. Zufa na ƙara haurowa sama, Allah na ƙara wuyansa tsayi. Wanda ke da wannan daraja shine ladan. To mu yanzu an raina wa ladan hankali. Akwai wasu makwabtanmu nan ma ko ba sa kiran sallah saboda yana kawo talauci. Da an ce a naɗa ka ladan ya ce a Allah suna nan kusa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya tura sahabbai su je su yaƙi gari, sai aka ji shiru ɗin ba ladan da ya kira sallah ko ƙwara ɗaya garin, to ku shiga cikin gari kuma sai abin da bita ta nuna. Ladan guda ɗaya zai iya ceton gari saboda muhimmancin kiran sallah. Idan ladan ya kira sallah, da dutse da bishiya da mutum da aljani da duk wata halitta Allah da ya ji wannan kiran sallan sai ya masa shaida a ranar tashin alkiyama. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce da ya zama khalifa, ya zama shugaban ƙasa, ba abin da ya masa zafi Ya dame shi da kalifanci ya hana shi ya zama ladan. Burin Sayyidina Umar a duniya shine ya zama ladan. Sai aka naɗa shi khalifa. Nauyin khilafa ba zai bar shi, nauyin khalifanci ba zai bar shi ya zama ladan. Shugaban kasa yana so ya zama ladan. Mu nan ko kansila matsiyaci ya fi ƙarfin kiran sallah. Da an ce honorable kira sallah, shi ban gane kira sallah ba, an ce ma ni ladan ne. Wai shi kansila ne kawai ya fi ƙarfin kiran sallah, balle ce mana local government. Bayan kiran sallah, abu na biyu da za a yi shine a rinka sallah ta farilla a cikin masallaci, sallar jam'i. Kowa ya ɗauko sallarsa daga gidansa ya kawo ta masallaci. Kowa ya baro gida, sallar ka ta nafila kai ta gida kusa da kafet ɗin gadon matarka, ka shimfiɗa kafet ka yi, ba laifi ba ne. Amma sallar farilla ɗauko ta, cicciɓo ta, kinkimo ta, kawo ta a masallaci na aka ce ka kawo ta. Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce ku taru ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'u ba kai kaɗai a ɗakin matarka ba, tare da masu ruku'u a masallaci. Ko a fagen daga ana ɗauki ba dare da abokan gaba, ana ɗauki ba dare, ana buga in buga, ana sara in sara. Idan lokacin sallah ya yi, idan akwai dama ba za a yi sallah ɗaɗɗaya ba, jam'i za a yi, sai dai jam'i special jam'i. Suratul Nisa, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum da'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لا يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
وإذا كنت فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة معك فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Idan a fagen daga ana ɗauki ba daidai da arna, Allah ya ce a jam'i, wai sai kai ƙato da kai kana zaune a gida, ba abin da kake, kana zaune kan kujera, kana kallon talabijin, ladan ya kira sallah kana ji, ai kabbar harama kana ji, ai raka'a farko kana ji, raka'a ta biyu, ta uku, har ta huɗu, har ai sallama, katon banza kana zaune, wai menene? Ina kallon gidan Badamasi. Da kai da Badamasi Allah ya tsine muku albarka. Wai gidan Badamasi yake kallo. Badamasi nan ya za a yi da shi ne?
Ai an gama da shi. Ai an yadda za a yi da Badamasi ka sallame shi.
Kai ku ce Allahu Akbar. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda. Yace man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yanada bihinna fa innahunna min sunan al-huda wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallif fi baytihi lataraktum sunnata nabiyyikum wala hatta yuqafa fi saf. Dan Mas'ud ya ce kana so ka hadu da Allah ran tashin alkiyama kana musulmi, ba kana mumini ba, kana musulmi, wallahi ka kai sallah inda aka kira ta. Ina ake kiran sallah? A ɗakin yakura, a ɗakin ya gwalgwal, a ina? Idan kana so kiyama ta tsaya ka haɗu da Allah kana musulmi, sallah ka ɗauke ta, inji Abdullahi dan Mas'ud, ka kai ta inda. Wannan magana ta tada hankalin sahabbai da tabi'ai, hankalin su ya tashi. Kun san dalili? Yana cikin waɗanda suka fi kowa ilimi mai zurfi da sanin Alƙur'ani mai girma. Ya zai ce in kana so kenan idan ban jami'i a masallaci a lahira ba zan tashi cikin musulmai ba. A za ka samu matsala. In gaya muku matsala ko ba ku sai kun je lahira. In gaya musu ko ba su sai
Sai gari ya waye.
Ku saurara ku ji abin da ya sa Abdullahi dan Mas'ud ya wannan magana mai girma. Idan kiyama ta tsaya mun taru a gaban Allah ranar tashin alkiyama, Allah zai ce gaba ɗaya mu faɗi mu yi masa sujada. Duk musulmi zai faɗi wa Allah sujada. Kafirai za a ba su ƙeƙan ba za su iya yin sujada ba.
Amma abun ban tausayi, sai ga wasu musulman ne su ma, amma su ma sun kasa yin sujada. An sandarar da bayansu ya koma kaman katanga, bayan ya daska.
يستطيعون.
Khashi'atan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Me ya jawo?
وقد كانوا يدعون إلى السجود
Wa hum salimun. Ga su ƙiƙam sun gagara ruku'u, sun gagara sujada, suna tare da arna. Ga masu imani, in Allah ya amince, duk mun yi wa Allah sujada. Khashi'atan absaruhum, kai da ka kalli fuskar su ka san suna cikin bakin ciki da wulakanci. Tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulluɓe su, ga su tsaye da kafirai, ga masu imani sun yi sujada. Kama an tambayi Allah, ya Allah, me yasa duk da su musulmai ne amma ka bar su tare da kafirai, ba su yi sujada tare da musulmai ba? Allah ya ce abin da ya jawo, a duniya wa qad kanu yud'auna ila sujudi, suna jin ladan yana cewa hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala, suna jin ladan na faɗa, wahum salimuna, lafiyar su kalau, amma suka ki zuwa masallaci. Shi yasa na ba su tare da arna ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka ba mu iko mu zo masallaci mu sallah. A kira sallah, a kuma kawo sallah mai farilla. Abubuwa guda 10 ne ya kamata na gaya muku, ku bi ni bashin sauran guda 8. Amma ladanai, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Amma ladanai, ku ji tsoron Allah, ku ƙara gyara kiran sallah. Kar kiran sallah ku ya zama irin na masallatan yan bid'a. Ladanai, ku je malamai su koya muku kiran sallah yadda ake yi, ina ake ja, ina ne ba a ja. Ba ka biyo zaƙin murya kai ta a ku je malamai su karantar da ku. Shi ne abin da ya lalata kiran sallah a ƙasar nan. Ku je masallatai, ku ji sauran masallatan. Allahu akbar. Ana ramma, kai ne makarancin Qur'ani, wannan bar din wace irin madda ce aka samu ta, ya sunanta? Sunanta rudu da rashin hankali da jahilci. Ba dan za su baka haushi ba, sai sun zo hayya alal fala, hayya ala sala, sala fada daidai, hayya ala sala yana yin dama dama, bari a zo hayya alal fala, hayya ala, to ina fala take, wa cinye ta? Hayya ala. Akwai wani ladan, ku saurara, akwai wani ladan a Katsina kusa da unguwar mai sai mala abin sun saurara saurara, ya ce don Allah abar maganar, abar maganar. Kuma duk sanda muka zo mai sa'a zai kira sallah. Masallacin yana nan bakin hanya kan Mararraba, shi ya san wurin. Shi lada ne in ya zo a shahadu anna Muhammadan da Rasulullah. Ba shi ya fi ba da haushi ba. Sai da muka je Daura, sai na samu su da Hausa suke kiran sallah. Da me ake kiran sallah? Da Hausa. Hayya alal fala, hayya alal fala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Sai gari ya waye. Allahu akbar, Allahu akbar. Sai gari ya waye. To shikenan, bismillah. Mai wa'azinmu na gaba, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Tare da shi akwai.